Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'ad, masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Domin Ki Podcast, wanda yake tattaunawa kan al'amuran da suka shafi yan uwa mata baki ɗaya. A tare da ni akwai malama Zainab Ja'far Mahmud. Malama, barka da ƙarasowa.
Barka ka dai, Malama Fatu.
Masu kallo da sauraro, idan ba mu manta ba, a shirin da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi kyau, yadda muke kambama al'amarin kyau da yadda muka ɗauki kyau da kuma yadda asalin haƙiƙanin kyau ɗin yake. To idan duk inda aka ce kyau za a haɗa shi da kwalliya, kamar yadda Hausawa suke cewa in kina da kyau ki ƙara da wanka, to wannan wankan mafi galibi ana ɗaukan shi ne a matsayin kwalliya. To shi wannan kwalliya ɗin da muke ɗaukan shi, za ki ji wani karin magana ana cewa mace mai kwalliya ta fi mace mai kyau ko wani abu makamancin haka. To malama, shin shi kyau, shi kwalliya ɗin kawai mace za ta iya yin shi ne yadda ta ga dama, yadda ya fito mata a fili, yadda kawai ta ɗauke shi a matsayin kwalliya kawai shine kwalliya ta yi shi, ko kuma dai akwai wani ƙa'idoji a shari'a?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Haƙiƙa magana akan abin da ya shafi kwalliya a wurin mace, to kina magana ne akan wani unsur, wani abu wanda yake zai yi wahala ki raba mace da shi. Allah Maɗaukakin sarki ce aw man yunashsha'u fil hilyati wa fil khisami ghayr mubin. Ɗabi'a ce ta mace, ta yanda inda zaki samu wata mace ba ta son kwalliya, to zaki ɗan ganta daban. Zai yi wahala.
Zai yi wahala.
Akan samu wanda zaki ga goge-goge da shafe-shafe da fente-fente bai dame su ba, amma dai suna son ado da ƙawa, domin dai ba za ta ce miki yau ni ba na son in sa zani mai zane ba, alawayya nake so in yi ta ɗaurawa.
Bai dame su ba. Ado. Ba ta sa.
Wannan zani mai zane ɗin da za ta ɗauka ta saka sunan shi ado da kwalliya.
Ado.
Don haka mata mu tafa da mama mataki-mataki ne, ba wai kawai yanda wance take so. Wata za ki gani in ji abin nan da kakanninmu suke cewa kamar 'yan mairo ta aure ta. Kullum a cikin kwalliya ta, ko sallah ta yi sai ta ƙara goge can shafe can. To don haka dai ittifaƙan mata suna son kwalliya, kuma abu ne da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su da son shi a cikin zuciyarsu.
Tabbas. Son kwalliya.
Sai dai a wurin yin kwalliyan nan yake da, kamar yadda kika faɗa, akwai ƙa'idoji ko abubuwa da ya kamata a ce mata sun kula da su. Zai yi wahala irin shiri makamancin wannan ka ga mai komai, musamman duba da irin wasu abubuwa da ake amfani da su gurin yin kwalliyar wanda suke zamani ya kawo su bisa ci gaba ko kuma bisa baƙin al'adu da suke shigowa cikin al'umma yau da gobe. To amma dai akwai manyan abubuwa da ya kamata a kula da su. Abu na farko a gurin yin kwalliyarki da ado da ƙawa da zaki, ki guje wa abin da yake sunan shi almubazzaranci ko israfi. Wuce gona da iri. Allah Maɗaukakin sarki da ya ni'imta mu, ya hallala mana ko ya abaha Allahu lana mu ci mu sha mu sanya, sai ya mana iyaka da me? Wala tusrifu wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin.
Wala tusrifu.
Ku ci ku sha amma kar ku yi israfi. Allah Maɗaukakin sarki baya son masu israfi. Don haka israf kuma shine mujawazatul hadd, wuce gona da iri cikin yin wani aiki ko kuma a faɗan wata magana.
Gona da iri.
Ta haka in zaki ado da kwalliya, ya kasance akwai wuce a iyaka a ciki wurin israfi, kashe manyan kuɗaɗe a gurin yin kwalliyar da wataƙila ba ta fi ki amfana da ita wani takaitaccen lokaci ba. Shi sa nakan ji takaici wannan make-up ɗin na zamani, malama, da ya zo, da za ki ga a ce fentin fuska da za a yi na event ko wani taro da bai fi a yi awa 1, awa 2, awa 3 ba, sai a ce an yi kwalliya ta 100,000, 100,000 kaza.
Sama da haka ba.
Sama da haka. Wannan ya zama israfi tsakani da Allah, ya zama almubazzarantar da dukiya.
Gaskiya ne.
Ko me za ka yi, addinin musulunci abin da ke so shine me? Tsaka tsakiya.
Daidai wa daida.
Ko me za ka yi, khairul umuri awsatuha. To da haka dai banda israfi. Abu na biyu, ado da ƙawa ɗin da zaki, kar ya kasance akwai nuna alfahari a cikinta. Wannan kuma wannan mata lam yaslam minha illa alqalil.
Mun fi ƙwarewa a nan.
Mata suna son yin abin burgewa, abin da za ta zama one in town.
Ta ɗau hankali.
Yawwa, abin da in na shiga gidan bikin nan dole kallo sai ya dawo kaina, abin da kaza.
Baza taro.
Yawwa, to a kula da wannan.
Domin a nan ɗin ana samun matsala sosai, kuma sifa ta girman kai ko alfahari tana daga cikin sifar da take gadarwa da mutum azabar Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya kiyashe mu. Abu na uku, ya kasance wannan ado da ƙawa da kwalliya ɗin da zaki ki kiyaye shi, ki ba shi kariya daga mazan da ba muharramanki ba ne.
Amin ya Allah. Mm.
Kada su ji, kada su gani. In na ce kada su ji ƙanshin turaren da zaki fesa, kin siyo designers ɗin turaren ki, manyan turare masu tsada, kin turara kayan ki da khabbasa da menene, kar su ji.
Mm. Mm.
Dan su ba ahalin su jin ba ne ba.
Mm.
Kwalliyar da zaki yi, ki shafa can, ki ɗin goge can, ki maƙala wancan, ki sa kaya, ki matse jiki, ki yi waye, ki waye, kar su gani. Dan ba ahalin su gani ɗin ba ne ba.
Su gani ba ne.
Kuma kada ki yi abin da za ki ja hankalin su ma zuwa ga su gani ɗin. Allah da ya ce wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin.
Mm.
Wata inda watakila ta wuce ma salin alin ba a san ta ba, amma sai ta yi wata alama ko ta sa wani takalmi nan mai kwas-kwas ko ta sa mun ya kafa wanda zai ja hankali ko ta dai wani abu dai wanda wai zai dole sai an juyo an kalla.
Ba a san ta yi ba. Zai ƙara.
To wannan abin shi ma lallai akwai buƙatar mace ta kiyaye shi.
Mm.
A cikin duk abin da mace za ta yi huli da shi, ma'ana za ta sanya na sarƙa ko na ɗan kunne ko na zobe ko na kaza, ta guji sanya abin da yake akwai zane ko sura ce ta zawatul arwah, ma'ana abubuwan da suke halittu ne.
Mm.
Abin da ya shafi watakila ko wani gunki na wata halitta ko wani kare ko wani kaza cikin dai halittu ko kifi ko kaza ko kaza, duka wannan mace ta yi ƙoƙari ta kiyaye.
Mm. Take.
Sannan abin da ya shafi kayan wuya ko sarƙa ko dukiya, wanda a shirye-shiryen da suka gabata in ban manta ba mun yi magana kan abin da ya shafi zakka.
Tabbas.
Yawwa, to mace lallai ta zamanto ta yi ƙoƙari ta kula akan kiyaye haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki akan dukiyar da ya bata ta abin da ya shafi ado da ƙawa da kwalliya da za ta yi. Kuma kar mace ya zamanto ta mai da hankalinta adonta da kwalliyarta da kula da kyanta sai za ta fita waje.
Mm.
Wannan kuma kuskure ne. Akwai buƙata ko akwai lallai cewa muhimmancin kina matar aure to a san adonki da ƙure gayunki ya zamanto a cikin gidanki shine farko.
A cikin gida.
Yawwa, ba kamar yadda wasu matan suke yi da za ki gani sai za a fita kikin ta shirya ki ji yaro yana mama da ni za ki je ko mama zan bi ki ko makamancin haka.
Sai za a fita ake ɗaukarwa. Mama ina za a je? Mm.
Wannan shine a taƙaice abin da ya kamata mu kula, kar mu kamanceceniya da mata wanda suke na kafirai gurin yin kwalliya, amfani da abubuwa wanda suke muharramat gurin yin kwalliyan, ko an haɗa su da wasu irin su kitson alade ɗin nan su waye, duk abubuwa ne da ya kamata a ce an kula a kansu.
Mm. Mm. Na'am malama. To malama, in dai aka ce kwalliya ko ado a ɓangaren mata, ina ga abin da zai shiga ciki shine buri.
Mm. Mm.
Saboda mafi yawanci abubuwan da muke yi ne buri ne yake ja mana. Sai ki ga gashi nan dai da za ta zauna a rayuwarta ma mata da yawa za su yi sha'awanta ko su yi tunanin da ma ni ce wance, amma kuma ita na gaban take hangowa kanta.
Mm.
Ba don komai ba saboda wannan ta ƙawata wannan kwalliya tata ko kyan nata.
Mm. Ta zamo ta musamman. Mm.
Eh malama, to yaya yanayin burin mu yake?
To ya kamata dai mace musulma har kullum ta zamanto kamar yadda muka faɗa wasat ɗin nan. Ɗan adam ba ka raba shi da buri.
Mm. Tabbas.
Ko hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ya zana yake nuna irin yanda ga inda ajalin ɗan adam yake, amma burin shi ya shallake ya tafi can.
Ga burinsa.
Kin ga wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam.
Mm.
Amma buri wanda yake Mahmud, ma'ana abin yabo, abin da ba za a yi wa mutum suka a kan shi ko a zarge shi ba, shine kyakkyawan buri.
Mm.
Da haka mata muna da buri tsakani da Allah, tana so ta hau babban mota, tana so ta ganta a ƙaton gida, tana so ta ga tana ɗaura manyan atamfofi, tana so ta kaza.
Mm.
Wanda wannan fi haddi zatihi ɗan adam Allah ya sa mishi son ƙawa da ƙyale-ƙyale na duniya, amma mutum shi yake ƙoƙarin me yawa zuciyarsa iyaka.
Mm. Ya. Mm.
Duk yanda zaki burin abu, zaki so ki ga kin ɗaura zani mai kyau, zaki so ki kaza, ya zamanto akwai iktisad, ma'ana kina yi saffa saffa, kina yi kina tunawa da lahira, kina yi kina tunawa da akwai mutuwa, akwai kaza, akwai kaza.
Mm.
Mace kar ya zamanto kamar yadda kika faɗa da Allah Maɗaukakin sarki ma ya ce malama wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd.
Ba'dukum ala ba'd.
Ta a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki ya ja hankalin cewa mata lirijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabu.
Mimma iktasabu.
Amma me haƙiƙanin abin zai fito na cewa kada ki ni'imar wata ta tsone miki ido.
Mm.
Don baki san me Allah ya zare mata ya bata wannan ni'imar ba.
Ita bata da shi ba.
Baki san me Allah yake nufi da wannan ni'imar da ya bata ba.
Tabbas.
Ta yiwuwa jarabawa ce a gare ta, kuma in bata ci jarabawa ba ta zama mata me hasara da nadama ranar gobe kiyama.
Masifa.
Ta haka kar ki sa dogon buri a cikin zuciyarki na son ki ga ke sai kin burge, sai kin zamo ta musamman, sai kin zamo kaza, wanda wannan wani lokaci idan ya yawa a zuciya shine yake haifar da rashin godiyar Allah, rashin ganin ni'imar da Allah ya miki, hassada da ƙyashi ya zo ya shiga ciki, wanda duk ba a nan ake buƙatar ki yi ne dogon burin ki ba.
Mm. Ki yi
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi wanda yake ingantacce, babu hassada sai akan mutane guda biyu.
so. Mm.
Mutum na farko shine mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da sani na Alƙur'ani, ya zamanto qama bihi ana al-layl, yana nan kullum ra'ayi da ransa yake da karatun Alƙur'ani da sallar dare.
Mm.
Da kuma mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi dukiya, kullum yana cikin yin sadaka da wannan dukiya ana al-lailu atrafan nahar. La hasad a nan malamai suka ce la ghibta, ma'ana ba wani abu wanda zaka ji kana kwaɗayi ka kwaɗaitu sama da wannan abubuwan guda biyu.
Mm. Gaskiya ne.
Wancan makaranciya ce, masha Allah, kullum zaki je gidanta tana cikin karatun Qur'ani, tana sallar dare, tana kaza, ina ma ni ma Allah Maɗaukakin sarki ya bani wannan ni'ima ba tare da jin cewa tata ta gushe ba.
Ni ce. An ƙwace nata ba. Mm.
Ina ma dukiyar da wancan ta samu take ci da marayu, take kaza take kaza, ni ma Allah Maɗaukakin sarki ya bani ba tare da jin cewa tata ta gushe ba.
An karɓe nata ba. Mm.
To irin wannan shine buri da manufa da ake so mutum ya samu a zuciyarsa ta alkhairi.
Mm.
Amma in ka biye wa ruɗin zuciya, musamman mata, kullum kina tunanin wace sabuwar atamfa, wani sabon leshi, wani sabon kaza, wani sabon kaza, to shaiɗan zai yi ta janki yana ƙawata miki ya kai ki zuwa ga abin da ba za a yi farin ciki da aukuwarsa ba.
Na malama, to malama, duk da dai akwai abin da za mu tattauna a kai, to amma lokaci dai ya cin mana. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda kuma muka yi kuskure Allah ya shafe mana. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, da ni Fatima Abdullahi Muhammad nake cewa mu sake haɗuwa a cikin wani shiri. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.